Assalamu alaikum. Kaɗan daga cikin rahotanni mafiya shahara a sassan Najeriya da kuma nahiyar ƙasashen Afirka. Da safiyar wannan rana aka bayyana cewa Allah ya yi wa fitaccen malamin addini nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi rasuwa a cikin daren jiya na Alhamis, wanda aka bayyana cewa malamin ya rasu yana da shekara 101. Al'umma da sassan Najeriya da kuma maƙotan ƙasashe suna ci gaba da nuna alhininsu akan mutuwar fitaccen malamin, kasancewa babbar gudunmawar da ya bayar a fannin yaɗa addini, karatuttuka tare da masalahohi na rayuwa, wanda aka bayyana da sun kasance cikin ilimi da warware dukkanin matsala ba tare da rigima ba. An bayyana malamin a matsayin mutum na gari mai nagartar halaye, wanda kuma aka bayyana ya bawa addinin Musulunci matuƙar gudunmawa, yayin da aka ayyana shi da Khadimul Qur'an, ma'ana mai yin hidima ga Alƙur'ani. Muna roƙo tare da addu'ar Allah gafarta masa, ya sa yana cikin aljannar Ubangiji madaukakiya, mu kuma kyautata namu zuwan idan yayi. Idan muka tsallaka zuwa ƙasashen tarayyar nahiyar Afirka kuwa, an bayyana cewa demokuraɗiyyar Afirka a wannan lokaci tana cikin rikici, yayin da rundunar dakarun soja a ƙasar Gini Bisau suka yi ku, ma'ana suka kifar da gwamnati mai mulki a ƙasar, yayin da aka tsare shugaban ƙasar a halin yanzu. An bayyana cewa wannan al'amari fa ya samo asali ne sakamakon takaddama da ta faro ta cikin gida, yayin da shugaban ƙasar Mukutari Sissoco Embalo ya ayyana cewa shi ne ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar, yayin da a ɓangare guda 'yan adawa, ma'ana 'yan jam'iyyun adawa, su ma suke bayyana cewa su ne suka yi nasara a cikin wannan zaɓe. Wannan al'amari ne ya haifar da takaddama tare da rikice-rikicen siyasa da diplomasiya a cikin gida, wanda ya sanya sojojin suka amfani da wannan dama gurin hamɓarar da gwamnatin Muktar Sissoco tare da ƙwace ragamar tafiyar da mulkin. Zuwa yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa rundunar dakarun sojin mulkin ta Gini Bisau suna tsare da shugaban ƙasar a wannan lokaci. Masana dai sun yi kiran cewa irin waɗannan rikice-rikice na ci gaba da durƙusar da demokuraɗiyya a Afirka, musamman ƙasashen da aka ayyana su da ƙasashen da ke cikin ƙarƙashin renon ƙasar Faransa. Rahotannin kenan, da fatan za ku bayyana mana ra'ayoyinku akan rahotannin da ya fi jan hankalinku da kuma al'amarin da ya kasance zai samar da mafita da warwarewa dukkanin al'amuran da ke zama takaddama akan siyasa da kuma demokuraɗiyyar ƙasar Afirka.